Da fatan dai ba za ka yi min tambayin da suke nuna inda na gaza ba ko?
Haba, ni na isa haka kuran toshe wa kaina hanya, musamman yanzu yadda ake raba SA ɗin nan kamar gyaɗa.
Gwamma ka zama yaro slave, ni kuma na zama political slave master ɗinka.
Gaskiya ya fi idan aka kwatanta da yadda za a bai wa talakawa haƙƙinsu.
To me kake son ɓoye wa talakawa?
Yadda tafiye-tafiyen ka ya lamushi kusan naira miliyan 800.
Haka sa gaba na ya faɗi. Na ɗauka maganar tsaro za ka yi.
Ba ka warware wannan matsalar ba.
Tun yaushe 'yan tsaron ya ƙaru zuwa Zango, Matazu da Musawa.
To 'yan sa kan da ka ɗauka fa, me amfanin su?
Amfaninsu a fidda kuɗi daga budget.
Kamar yaya?
Tsaron jiha ba haƙƙin gwamna ba ne, haƙƙin shugaban ƙasa ne.
To in haka ne, ai at least dai matasan sun samu abin yi don samun 'yan kuɗi ko? Ko? Ka amsa mana, wasu an riga an kashe su, at least dai an ɗan biya su albashinsu ko?
Amma na kai yara 41 Egypt karatu.
Akan nawa?
Miliyan 900.
Excuse me?
Miliyan 900. Amma ka san dala tsada take.
Jira, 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 jira. Yara 41 miliyan 900. Kowane mutum ɗaya fa 21 miliyan kenan.
21.9 miliyan.
21.9, amma dai makaranta at least mai kyau ce ko? Matasan S Power fa an biya su?
Ba kai ma dai. Ɗan wata 5 ɗin da ba biya su albashi ba, wasu har sun ci bashi an ɗaure su a prison. Amma at least ani ne gwamna kuma ina da PhD.
Jira, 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 jira. Yanzu soke ka ce mu akwai yaron da aka biya wa 21 miliyan naira amma 21.9 miliyan naira, amma akwai matasan da an ki a biya su albashinsu.
Kai a Najeriya ka ci ban san hauka.
To ai kaji kuma.
Baka ji me kace ba? Yara da matasa ɗaya ne.
Duk ka rikita ne.
Yara, matasa. Ka gane?
Ban gane ba. Sannan baka wata ɗaya Katsina.
Wannan haka ne, idan bana Abuja ina Umara. Ko baka ganin hoton family ina ne an yi anko?
Ina gani mana, a waɗannan hotunan sun nuna cewa talakan Katsina na cikin kwanciyar hankali da wadata.
Da tsaro a ƙasar waje.
To amma Your Excellency, waɗannan tafiye-tafiyen naka sun lamushe kusan naira miliyan 800, wani irin ci gaba ya kawo wa jihar Katsina?
Ka gani a America mun ga yadda ake gudanar ruwa kuma mun yi wa keti.
Babu shakka abin burgewa ne.
Sannan Umara kuma addu'a muka je yi wa jiha. Saboda haka dan an gama a ƙasa mai sarki, ai talaka ba zai damu ba irin da almubazarancin da muka yi.
Inna lillahi.